وارتحل في طلب العلم فما نال نور العلم إلا من رحل. واكتب العلم ودونه وكن ذا اتزان لا تكن ممن رفل. واحترم شيخا وأستاذا سما واجب الأستاذ فينا أن يجل. واصطبر دوما على تعنيفه لا تكن إذا اغتاظ جفل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu, muna ƙara muku fatan alheri da kuma sake saduwa a cikin wannan yini Laraba wanda muke gabatar da wannan littafin mai albarka mai suna Ahkamul Jana'iz na babban malami Muhammad Nasiruddin Albani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa da gafara. Yau za mu tashi a cikin kashi na biyu wanda muka ɗauko wancan satin, inda muka tsaya a cikin shafi na 7. Yau za mu tashi a cikin misali na 6 wanda malam ya ɗora karatu yake cewa: wa yajibu an yusi lil aqrabina alladhina la yarithuna minhu liqawlihi tabaraka wa ta'ala. Wancan satin malam ya ɗauko mana babi akan abin da ya shafi abin da yake wajaba akan mara lafiya. To yau malam ya ci gaba da karatun da yake ce da mu: wa yajibu an yusi lil aqrabina. Shi mara lafiya wanda mutuwa ya halasto masa, yana wajaba a gare shi yayi wasici zuwa ga makusanta. Waye ne su? Waye ne waɗannan makusantan? Shine malam ce da mu allazina la yarithuna minhu, suna waɗanda ba su cin gado daga gare shi. Liqaulihi tabaraka wa ta'ala, saboda faɗin sa maɗaukaki sarki: kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khayran lil wasiyya lil walidaini wal aqrabina lil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut, kuma an wajabta akan ku idan mutuwa ya halicci ɗayan ku, in taraka khayran lil wasiyyati lil walidaini wal aqrabina lil ma'ruf, idan har ya bar wata dukiya wasiya domin mahaifa da dangi bisa ga abin da aka sani, haqqan 'alal muttaqin, to wajibci akan masu takwa. Wannan shine aya na farko wanda malam ya kawo mana a cikin wannan littafin namu. Malam ce da mu as-sabi' na bakwai, sahih, walahu an yusi bi thuluth min malihi. Shi mara lafiya ana so yi wasici da ɗaya bisa ukun dukiyansa. Wala yajuzu ziyadata alaihi, baya halatta a gare shi ƙari akan wannan ɗaya bisa ukun. Bal al-afdal, abun ma da yafi, abun da ya kasance mafifici, an yanqusu minhu, ya soka ma daga ɗaya bisa ukun nan. Li hadisi Sa'id bin Abi Waqqas, saboda hadisin Sa'id dan Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, inda yake cewa athabit fi sahihain, hadisin ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, inda shi Sa'id bin Abi Waqqas yake cewa: kuntu ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi hajjatil wada, a cikin hajjin bankwana. Fa maridtu mardan ashfaitu minhu ala al-maut, sai na wani rashin lafiya wanda wannan rashin lafiyan ta kai ni har ga na kusan mutuwa. Fa'adani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ziyarce ni. Fa qultu, sai na ce: ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inna liya malan kathiran, ya ma'aikin Allah, lallai ni ina da dukiya masu ɗimbin yawa, wa laysa yarithuni illa ibnatan li, kuma banda wata ko kuma banda wani magaji face wata ƴata guda ɗaya. Afa usi bi thuluthai mali, shin ya halasta in yi wasici da ɗayan ukun dukiya na? Qala, annabi sai ce: la, a'a. Qultu bi shatr mali, to shin ya halasta in yi wasici da rabin dukiya na? Qala la, annabi sai ce a'a. Qultu, Sa'ad bin Abi Waqqas sai ce, sai na ƙara cewa: fa thuluthu mali, to ɗaya bisa ukun dukiya na kuma fa? Qala, annabi sai ce: athuluthu, e uku, ɗaya bisa uku, wa thuluthu kathir, e ɗaya bisa uku ma yana da yawa. Innaka ya Sa'id, lallai kai ya kai Sa'id, an tada warathataka aghniya, ka bar magadanka a matsayin suna masu wadatuwa, khairun laka min an tada'ahum alatan, ya fiye maka alheri ka basu a cikin talauci, yatakaffafuna nas, suna roƙon mutane, Wa qala biyadihi, Annabi sai ya ce da hannunsa, innaka ya Sa'id, lalle kai ya kai Sa'idu, lan tunfiq nafaqatan, ba za ka taɓa ciyar da wata dukiya ba, tabtaghi biha wajhullah, wanda kana neman yardan Allah da wannan dukiyar da ka ciyar ba, illa ujirta alaiha, face sai an saka maka akan wannan ciyarwar da kai, hatta luqma, hatta loma ma na abinci, taj'aluha fi fiyya imra'atika, wanda kake sanya a cikin bakin matarka, to shi ma akwai lada akai. To kun ga anan ashe kenan yana nuna mana, wannan babin na nuna mana cewa idan mutum ya zo mutuwa ko kuma ajali ya zo masa, babu laifi zai iya yin wasici ga waɗanda ba su cin gadonsa, ya ce yana so a ba wani, a ba wani abu kaza a cikin dukiyansa, amma shi ma ɗin a cikin ɗaya bisa ukun dukiyansa, idan mutum na da waɗanda ba su cin gado kenan. Wannan kenan. To shine malam sai ya ce da mu kuma, qala, shi Sa'ad ɗin sai ce fa kana ba'du thuluth jaiz, sai kasance bayan ɗaya bisa ukun ma ya halatta. Wa qawlu Ibnu Abbas, da kuma faɗin Ibnu Abbas radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, yake cewa wadittu anna an-nasa ghadaw min ath-thuluth ila ar-rubu', nayi burin, nayi fatan a ce mutane sun soko daga ɗaya bisa uku ila rubu' zuwa ga ɗaya bisa huɗu, fil wasiyya, a wajen yin wasici. Li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, saboda lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ath-thuluthu kathir, saboda ɗaya bisa uku ma yayi yawa. Da fatan Allah subhanahu wataala ya samu cika da kyau da imani. Malam sai ce athamin, na takwas, wa yashhadu ala dhalika rajulaini adlaini. A wajen yin wasicin ma, in so samu ne, ana so a samu masu ba da shaidu maza guda biyu adilai, masu adalci, kuma daga cikin musulmai. Fa in lam yujada, idan ba a samu ba, to fa rajulaini min ghairi muslimina, ana so a samu wasu mazan wanda ba a cikin musulmai ba, idan su masu kasance masu adalci. Ala, malam sai ce, amma a samu sharaɗi, ala an yastawthaqa minhuma, a samu sharaɗin cewa an yadda da su, an amince da su, cewa ba za su zalunci ba kuma ba za su yi ƙarya ba. Inda shakki bi shahadati ma, ba za a yi shakka a wajen ba da shaidan su ba. Malam sai ce hasba ja'a bayanihi, gwargwadon yadda bayanin sa ya zo, fi qawlihi tabaraka wa ta'ala, a wajen faɗin sa maɗaukaki. Allah ke cewa ya ayyuhallazina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyyati ithnani zawa adlin minkum aw akharani min ghayrikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatu al-maut tahbisunahuma min ba'di as-salat fayuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi thamanan walau kana dha qurba wala naktumu shahadata Allah inna idhan lamina al-athimin. Fa in uthira ala annahuma istahaqqa ithman fa akharani yaqumani maqamahuma min alladhina istahaqqa alayhim al-awliyan fayuqsimani billahi la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima wa ma i'tadayna idhan inna idhan lamina adh-dhalimin. Allah sai ce zalika adna an ya'tu bi shahadati ala wajhiha aw yakhafu an turadda aymanun ba'da aymanihim wattaqullaha wasma'u wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, shahadatu bainikum, shaida a tsakaninku, idza hadara ahadakumul maut, a yayin da mutuwa ta halastu ma wani cikinku, hinal wasiyyati ithnani zawa adlin minkum, a lokacin yin wasiya maza biyu ne ma'abotan adalci daga gare ku, aw akharani min ghayrikum, ko kuwa wasu biyu daga wasunku, in antum darabtum fil ard, idan kun yi tafiya a cikin ƙasa, sa'an nan masifan mutuwa ta same ku, fa asabatkum musibatul maut, sa'an nan masifan mutuwa ta same ku, tahbisunahuma min ba'di salat, sai ku tsare su a bayan sallah, fa yuqsimani billah, sai su rantsi da Allah, in irtabtum, idan kun yi shakka, la nashtari bihi thamanan, ba za mu sanya kuɗi da shi ba, ba za mu sanya kuɗi da shi ba, walau kana za qurba, kuma ko da ya kasance makusanci ne, wala naktumu shahadatallahi, kuma lalle mu ba za mu ɓoye shaidar Allah ba, inna idan laminan athimin, idan har mun yi to lalle mu kasance cikin masu zunubi. Fa in uthira ala annahu mastahaqqa ithman, to idan aka gane cewa lalle su sun cancanci zunubi, to fa akharani yaqumani maqamahuma, sai a samu wasu mutane biyu wanda za su tsayu a matsayin waɗancan mutanen, Maqamahuma min alladhina istahaqqu alaihim al-awliyan, wanda suka fi waɗannan mutanen farko cancanta. Su kuma fa yuqsimani billahi, sai su rantsi da Allah, la shahadatuna, shaidawar mu, ahaqqu min shahadati ma, yafi nasu cancanta. Wa ma'tadaina inna idhan laminal zalimin, lallai mu a lokacin haƙiƙa muna daga cikin azzalimai. Allah sai ya ce zalika adna an ya'tu bi shahadati ala wajhiha. Zalika adna, wannan ne mafi kusantar su zo da shaida akan fuskarta, ko kuwa su yi tsoron a ture rantsuwowi a bayan rantsuwowinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattaqullaha wasma'u, ku ji tsoron Allah kuma ku ji da kyau. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, lallai Allah subhanahu wa ta'ala baya shirar da mutane fasikai. Malam sai ce da mu at-tasi', na tara, wa ammal wasiyatu lil walidaini, amma wasici ga iyaye mahaifa, wal aqrabina, da kuma makusanta, allazina yarisuna min al musi, wanda suke cin dukiya daga shi wanda yake rasuwa. To fala tajuzu, baya halatta, ma'ana wanda zai rasu bai halasta yayi wasici zuwa ga masu cin gadon sa ba, ya ce a basu kaza, a'a, wannan baya dacewa a kan shi. Li'annaha mansukha bi ayatin mirath, saboda wannan hukunci an riga an goge ta da ayoyin gado. Wa bayyana zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan haka. Atammal bayan, cikakkiyar bayani, fi khutubatihi fi hajjatil wada, a cikin hudubansa wanda a cikin hajjin bankwana. Faqala, annabi ke cewa inna Allah, lalle Allah, qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu, haqiqa ya ba mu kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Fala wasiyata lil warithi, babu wasici ga wanda yake cin gado ko kuma ga magaji. Da fatan Allah subhanahu wataala ya samu dace. Malin sai ce da mu al-ashir, na 10, wa yahrumu al-idraru fil wasiyya, haramun ne a sanya cutarwa a cikin wasici, ka an yusi bi hirmani ba'd al-waratha min haqqihim, kamar da shi mai mutuwa yayi wasici ta hanyar cewa a haramta ma wani da wani cin gado daga cikin haƙƙinsu, min al-irth, na daga cikin abin da ya kamata su gada. Amma ce haramun ne, wannan zalunci ne. Aw yufaddil ba'dhum ala ba'd, ko kuma ya fifita wasu su akan wasu. Liqaulihi tabaraka ta'ala, saboda faɗin sa madawaki, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani, maza suna da rabo daga abin da iyaye biyu, wal aqrabina, da kuma mafi kusantar dangi suka bari. Walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, kuma mata suna da rabo daga abin da iyaye biyu da mafi kusantar dangi suka bari. Mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruda, na daga abin da suka bari ya karanta daga gare shi ko kuwa yayi yawa, rabo yankiki. Ma'ana Allah subhanahu wataala ya ga rabo akan abin da shafi hukuncin gado. Malam sai ke ce da mu wal wasiyatu, annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa wal qawli sallallahu alaihi wasallam la darara wala diraran, babu cuta kuma babu cutarwa. Man dara, duk wanda ya cutar, darahu Allah, Allah subhanahu wataala shi ma zai cutar da shi. Wa man shaqa, duk wanda ya tsananta, shaqa Allah, Allah shi ma zai tsananta masa. Malam sai ce da mu na 11, wal wasiyatu alja'ira batilatun, wasici na zalunci to wannan rugujajjiya ne, ba a karɓan sa, mardudun mardudatun, wannan ma'ammar ma ma'abocinsa, ba a karɓa wasici na zalunci. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin sa sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha, duk wanda ya kirkira wani lamari a cikin wannan addinin namu, ma laysa minhu, wanda baya cikin sa, fa huwa raddun, haƙiƙa an mayar masa. To yana da kyau a ce idan mutum ajali ya zo masa, babu laifi zai iya yin wasici, ko yayi wasici cewa a mai kaza bayan ya rasu, na daga cikin abin da ya tabbata a cikin Alƙur'ani da Sunna, ko kuma yayi wasici zuwa ga makusanta wanda ya san ba su a cin gado, ya ce a ba su kaza. Wannan shine. Sa'an nan kamar da malamai suke ba da tarihin wani bawan Allah, wani sarki ana kiran Suleimanu Alƙanuri ko kuma Alƙanuji, kamar da ya tabbata. Suka ce wannan mutum, wannan bawan Allah ne wanda da ajali ya zo masa, mutum ne, sarki ne mai kuɗi sosai. Sai sa aka tara masa likitoci ƙwararru da aka kawo su. Sai ce dan Allah idan ya rasu, ya ba da wasici cewa dan Allah idan ya rasu a tara masa likitocinsa ƙwararru wanda suka goge a likitanci, ɗaya kenan. Sa'an nan idan ya mutu, idan za a je a bizne shi, a ɗauki dukiyansa a dinga ɗan watsa shi akan hanya.
Na uku kuma, idan za a kai shi makwancinsa, a fitar da hannunsa daga likkafani. Shine masu gadinsa suka ce, insha Allah ta'ala za mu zartar maka da wannan hukuncin, wannan wasicin da ka bamu. Amma dan Allah shugaba, menene hikimar da yasa ka ce mu maka wannan abin? Sai ce, na ɗaya, likitocin da na ce ku tara mun su, ƙwararru gogaggu, ina so su za su ɗauke ni su je su bizne ni. Hikiman yin haka kuma shine duniya ta gane cewa idan ajali ko kuma mutuwa ya zo mutum, babu likita, duk ƙwarewansa, babu likitan da ya isa ya dawo maka da rai kuma ya ƙwace ka kada ka mutu, babu. Abin da ya sa na ce kuma a dinga watsa min dukiya na lokacin da za bizne ni shine mutane su gane cewa wannan dukiyan ba ta amfani da mutum komai a wannan duniyan idan bai yi aikin alheri da shi ba. Mutane kuma su gane cewa shi fa mutum da ake ganin sa, dukiyansa ko da mutuwa ta zo masa ba za ta amfana shi komai ba. Abin da sa na ce a ciro hannuna daga cikin likafani saboda mutane su gane cewa mun shigo duniyan nan ba tare da mun shigo da komai ba, kuma mun koma zuwa ga Allah ba tare da mun koma da komai ba. To kun ga anan akwai abin lura ga duk mai hikima, ga duk mutum da yake da wayo. Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da kyau da imani. Malam sai ce da mu na 12, walamma kana al-ghalib ala kathir minan nas, a yayin da ya kasance mafi yawancin mutane sun kasance fi hadha zaman, a wannan zamanin namu, al-ibtida fi dinihim, sun kirkiro da wasu abubuwa cikin addinin su, wala siyaman, kai musamman ma fi ma ya ta'allaqu bil janaiz, abin da yake rataye da bizne mamaci ko kuma abin da shafi lokacin da ake mutum wankan gawa kuma lokacin da ajali ya zo mutum. Kana min alwajib, malam sai ce yana daga shi abin da yake zamanto wajibi ne an yusi muslim, mutum musulmi da mutuwa ya zo masa kuma halisto masa, yayi wasici bi an yujhiza, da a shirya shi, wa yudfana ala sunna, a bizne shi kuma a cikin abin da ya tabbata akan sunna, amalan bi qawli ta'ala, kamar yadda ya tabbata a faɗin sa madawaki, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku anfusakum, ku tsiratar da kawunanku, wa ahlikum nara, da kuma iyalanku daga shiga cikin wuta, wanda wannan wutan kuma waqudu hannasu, makamashin wannan wutan kuma su ne mutane, wani hijara, da kuma duwatsu, alaiha mala'ikatun ghilazun, akan wannan wutan akwai mala'iku masu kauri kuma masu ƙarfi, la ya'suna Allah, ba su taɓa sa'a ma Allah, ma amarahum, akan abin da ya umarce su, wa yaf'aluna ma yumarun, kuma suna aikata abin da Allah subhanahu wataala ya ba su umarni da su aikata. Malam sai ce da mu, walidhalika kana ashabur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan haka sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance yusuna bidhalika, suna yin wasici da yin haka. Wal atharu anhum bima dhakarna kathira, malam ke cewa athar da yawa da suka so akan abubuwan da suke ta wasici akai suna nan da yawa. Turaji' fil asl minha, malam ke cewa ka je ka yi muraja a cikin asalin littafin nan zaka ga misalai da yawa. Minha, daga cikin su, an Huzaifa, an karɓo daga Huzaifatul Yamani, kwala yake cewa idza ana mittu, Huzaifa yana ba da wasici yana cewa idan lalle ni na mutu, fala tu'zuna bi ahadan, kada ku sanar da mutuwa na ga kowa, fa inni akhafu, lalle ni ina jin tsoro, an yakuna na'yan, da ya kasance wannan sanarwar da za ku ta yi kada ya kasance shelan mutuwa ne kuma kukan mutuwa. Wa inni samitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha anin na'i, lallai ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hani game da shelan mutuwa. Idan aka ce shelan mutuwa nan shine irin shelan da ya shafi shelan jahiliya. Idan aka ce mutum ya mutu, a shelan tashi, maimakon a yi gaggawa a ji a bizne shi, a'a, sai a ta shelan tashi, a sa karatun Alkur'ani, a ce wani ya mutu, ko kuma a'a, a kai sanarwar shi ƙasa kaza, sanarwar shi gari kaza, sai an sanar ma duniya ga baki ɗaya cewa wani ya mutu kafin a ji a bizne shi. To irin wannan abubuwan shine Huzaifatu bin Yaman ya ce yana ji ma kansa tsoro kada su kasance ya shiga cikin shela ko kuma kukan mutuwa. Malam sai ce da mu, wali hadha qala an-Nawawi rahimahullah, dan haka Imam an-Nawawi, Allah ya ji kansa da gafara, yake faɗi fil azkar, a cikin littafin al-azkar, yake cewa wa yustahabbu lahu istihbaban mu'akkad, lalle an so masa so mai ƙarfi, an yusihim bil bijtinabi ma jarratin adata bihi min al-bid'a, na daga cikin abin da al'adu suka riga suka gudana akai na bid'o'i, fil janaiz, wajen shirya mamaci ko kuma bizne mamaci, wa yu'akkadal ahada bidhalika, kuma ya ƙarfafa musu nisantan irin wannan abubuwan da suke aikata na bid'a yayin da aka ce mutum ya mutu. To jama'a, insha Allah ta'ala ana nuna mu cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Darasin mu na gaba za mu tashi a cikin Karatunmu na gaba insha Allah ta'ala a cikin babi na biyu mai suna talqinul muhtadar, laƙanawa mamaci kalmar shahada.
وارتحل في طلب العلم فما نال نور العلم إلا من رحل.
Insha Allah ta'ala za mu jin da ake laƙanawa mutumin da ajali ya gabato masa kalmar shahada.
واكتب العلم ودونه وكن ذا اتزان لا تكن ممن رفل.
In Allah subhanahu ta'ala ya so ya yarda, da fata Allah subhanahu ta'ala ya samu cika da kyau da imani. Da haka muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
واحترم شيخا وأستاذا سما، واجب الأستاذ فينا أن يجل.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واصطبر دوما على تعنيفه، لا تكن إذا اغتاظ جفل.